Shin ko ka taɓa tunanin menene wannan a haƙorin Sheikh Mufti Menk? Lamine Yamal ma yana da shi a bakin shi. To wannan abun shi ake kira da suna braces, kuma wanda ya ƙirƙiro shi ba ƙaramin mai ilimi ba ne. Menene amfanin wannan abun a bakin mutane? Da farko dai ana gyara maka wayannan ƙarafan wanda za su yi daidai da kowane haƙoranka dan kai kawai. Sai a manna wayannan ƙarafan da bakinka, sannan a ɗauko wani waya a haɗa ga baki ɗayansu. Masu yin aikin nan sunansu orthodontist, sannan kuma za su dinga daidaita wannan wayan daidai sa'i da lokaci. Amfaninsa kuwa shine zai mayar da asalin yadda siffan haƙoranka ya kamata su kasance. Saboda ana saka wasu ƙarafa ne a wayannan matona haƙoran, sannan a dinga jan shi da ƙarfi saboda ya samu daidaito. Bayan wasu lokaci haƙoranka za su fara samun daidaito, kuma fuskanka zai samu canji matuƙa. Wannan abu yana iya ɗaukar shekaru 2 ko kuma sama da haka, amma bayan an gama kamanninka ma za su iya canjawa. Saboda kashin haɓa wanda aka fi sani da mandible yana da matuƙar amfani wajen fitar da kamannin mutum. Saboda ɗaya daga cikin amfanin kwarangwal na jikin mutum, wato skeleton, shine shaping, wato bawa kowaye siffansa. Saboda haka bayan an gama maka wannan za ka ƙara kyau sosai, musamman ma wayanda haƙwaransu yake da ɗan rashin daidaito. Amma sai dai ya kamata ku sani ba a samun abu mai kyau cikin sauƙi. Wannan tsarin zai dinga maka zafi wasu lokuta, saboda kar ka manta cewa haƙwaranka suna jone ne da blood vessels, wato hanyoyin jini, wanda nuna musu ƙarfi zai iya kawo dental tubules, sannan kuma zai ƙara hauhawar da nerve sensation, wanda hakan zai sa ka dinga jin ciwon kai, zafin jiki, kuma a wancan lokacin haƙwaranka ba zai iya tona abu mai sanyi sosai ko abu mai zafi sosai ko kuma abu mai tsami sosai ba, kai har da ma kayan yaji da dai sauransu. Saboda haka a wannan lokacin dole dai ka yi haƙuri da wasu abubuwan. Akwai cikakkun bayanai da dama da muka yi irin wayannan a YouTube channel namu mai suna Young Booster TV. Kar ka manta ka je ka danna subscribe. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.